Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na shida. Cikin i'ina Nana ta ce, "Dama yaya, dama, dama." Tsawa ya daka mata, ya ce, "Will you tell me or sai na hana ku tafiyar?" Kuka Nana ta fara yi instead ta faɗa masa inda za su, tsaban tsoronsa da ya kama ta. Ita kuwa Yasmin ta riga ta ma fidda rai, ta san halin yaya Aryana sarai. Juyowa ya ce, "Ke, ina za ku?" Ya tambayi Yasmin. A ɗan firgice ta ce, "Kilantro." Bai ƙara magana ba, ya figi motarsa ya fice daga gidan. Sun iso cikin restaurant ɗin daidai suna na ma sun iso. Kafin ya bar su su fito daga motar ya ce, "I will be here, kuma awa 1 kawai na baku." Kai suka gyaɗa da sauri, kamar wadda suke Allah Allah su fita a mota. Da sauri suka ƙarasa wurin su Nur, sannan suka shige. Shi dai Aryan bayan su kawai ya bi da kallo, kuma idanunsa akan Nur, duk da bai ga fuskarta da kyau ba, amma kayan jikinta shi ya fi burge shi. Samun kansa ya yi da sakin wani sassanyen murmushi. Da sauri kuma ya tamƙe fuska har da marin gefen fuskarsa. Abinci kala-kala aka kawo musu masu rai da motsi. Suna ci suna hira ana ɗaukan videos. Suna nakan sun mamance akwai wani a waje yana jiransu. Sai da suka shafe kusan awa 1.5, sannan wayan Nana ya fara ƙara. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Nana ta faɗa tana aza hannayenta a kai. Kallonta suka yi baki ɗayansu, sai suka ji Yasmin ita ma ta saka salati. Hannu na rawa, Nana ta ɗau wayar ta kara a kunnenta. "You don't seem to care about your life? RIP Nana." Hakan ta ji ya faɗa. Kafin ta yi magana ta ji ƙit ya kashe wayar. Yasmin ce ta miƙe ta ce, "Bestie, ni dai gaskiya su Nur zan bi, wallahi ba zan iya da faɗan ya Aryan ba." Mamaki kam ya gama cika su Nur, don har yanzu ba su fahimci me suke nufi ba. Miƙewa Nana ta yi ta ɗau jakarta, ta kamo hannun Yasmin duk da tana turjewa, tana ta sake ta amma sam ta ƙi. Har waje suka tafi, su ma su Nur suka bi bayansu bayan sun settling ɗin bill ɗinsu. A tsaye suka hange shi yana danna wayarsa kamar babu ruwansa. Har suka iso bai ɗago ya kalle su ba, kuma yana sane. Sumu sumuna na ta buɗe ƙofar baya, za ta shiga ta ji ya ce, "Ke, waye za ki maida direba ɗinki? Are you nuts?" Da sauri ta ce, "Sorry." Ta dawo ta buɗe ƙofar gaba ta shige, tana sauƙi ajiyar zuciya. Hanifa ce ta taɓa Nur, ta ce, "La, Nur, kin ga abokinki." Wani uwar harara ta watsa wa Hanifa, ta ce, "Ke kika sani ai. Mutum babu ko ɗigon imani a zuciyarsa, ko ina ya samu ya buɗe baki yana tsawata wa mutum." Karab a kunnen Aryan, sai yanzu ya ɗago kai ya kalli wacce ke magana. Idanunsu ne ya sarƙe da na juna. Ta kowaye har inda take ya kama labban bakin nan mai tsiwa, ya murɗa shi da ƙarfi har sai da ta ji zafi. Buga hannunsa Nur ta yi da ƙarfi, tana mai sakin ƙara. Hankaɗe ta yi har ta kusan faɗuwa, ya watsa mata wani irin kallo, sannan ya juya ya shige motarsa ya fice a guje. "Allah ya isa ni kam Nuwaira, Allah ya haɗa ni da mugun da ya fi mama, wallahi ba zan yafe ba, mugu kawai." Duk abin da take faɗa su Hanan sai dariya suke mata. Hannunta Hanan ta kama, amma tana turjewa tana surutai. Har bakin mota suka ja ta suka tura ta a ciki. Sannan Hanifa ta ja suka bar wurin. Har suka isa gida, Nur bata daina magana ba, inda bakinta har ya ɗan kumbura ya ja. Suna shigowa suka haɗu da Anti Jamila a falo. Dariya ta fashe da shi ta ce, "Habibti, daɗin abincin ne ya sanya bakin ki ya kumbura?" Nur kamar ta fashe saboda takaici. Kukan shagwaba ta fashe da shi, tana bubbuga kafa a ƙasa, ta wuce ɗaki. Su Hanan suka labarta wa mamarsu abin da ya faru tsakanin Nur da Aryan. Sosai Anti Jamila ta yi dariya, tana mamakin faɗa irin wannan, sai ka ce masoya. Yau Saturday, babu inda su Nur suka tafi, duk suna gida. Hira ake yi a falo wayan Nur ya fara ƙara, Daddy ne ke kiranta. Ɗagawa ta yi ta kara a kunne, haɗi da sallama. Ya amsa, "Shalele, kina ƙalau dai ko?" Ya tambaye ta cike da kulawa. "Alhamdulillah Daddy na, na yi kewarka sosai Daddy." Nur ta faɗa a shagwabance. Murmushi mai sauti Daddy ya yi, sannan ya ce, "Shalele, dama kiranki ne na sanar da ke auren Mun ranar Juma'a mai zuwa insha Allah." Zumbur Nur ta miƙe kamar an tsikare ta. Ta ce, "What? Daddy, ya Mun za ta yi aure? Shi ne ban sani ba har sai da aka kusa?" So Anti Jamila ma abun ya matuƙar ba su mamaki. To yaushe Nur ɗin ta zo da har aka sa auren Mun amma ba ta da labari? Daddy ne ya ce, "I am sorry, ban so na faɗa miki lokacin ba, saboda jarabawarki. Amma yanzu tun da kin gama shi yasa na ce bar na sanar da ke." Wani irin tsallen farin ciki Nur ta yi har da rawanta na shaku-shaku. Su Hanan sai dariya suke mata.
Bayan sun gama wayar, Anti Jamila ta ce, "Amma ya Nasir bai kyauta min ba. Ko da yake ba aurenki bane bai sanar da ni ba, balle ya dame ni. Su ƙarata can, ni ba zan je ba." Nur ta ce, "Habibti, ai ya wuce abin da suka min, Allah zai saka min. Habibti, dan Allah karki ce ba za ki ba. In kika faɗi haka Daddy ba zai ji daɗi ba." Su Hanana ma suka ce, "Gaskiya Mommy, gara mu tafi baki ɗayan mu, ba za mu yarda Nur ta tafi ita kaɗai ba, kar su mama su cutar mana da ita." Murmushin jin daɗi Nur ta yi, tana ƙara godewa Allah da ya bata ‘yan uwa masu ji da ita. Da ƙyar suka samu Anti Jamila ta yarda, akan Monday za su tafi a yi duk wani abun biki tare da su. "Dada, don girman Allah ki fita harkata. Wannan tsohuwar ko dai mu kishiyoyi ne a can kafin a haife mu. Haba, dukkin bikin takurawa rayuwar mutum. Ni tsohonki ma ba kishinki yake yi ba, tun da ya barki kika daɗe baki koma garinku ba." Nana ta faɗa tana haki, kamar wacce ta yi gudu sanadiyar cikulkulin da Dada ta yi mata, kamar za ta shiɗe saboda dariya. Dada na dariya ta ce, "Ai in kin ga na koma Adamawa, sai na tabbatar wannan mijin nawa ya yi aure. Yaro sai ka ce aljana ta aure shi, ko irin kuskus ɗin nan da ake yi da budurwa a waya, ban taɓa ganin yayi ba." Daidai Aryan na fitowa daga part ɗinsa, ya ji maganar da Dada ke yi. A zuciyarsa ya ce, "To, yau aro ɗinta kuma a kaina ya sauka kenan." Ɓata rai ya yi, daidai zai shigo falon kar ma Dada ta samu fuskar yi masa wani maganar da zai ɓata masa rai. Dada na ganinsa ta ce, "Kaga ɗan albarka, yanzu kuwa nake maganar ka tare da wannan mai siffan kajin maƙotan." Ta faɗa tana murguɗawa Nana baki. Zama yayi amma bai ce da su ƙala ba. Dada ta yi surutun ta har ta gaji, ko gezau bai yi ba. Nana ko dariya kamar ya kashe ta, yadda Aryan ya yi kamar ba da shi take magana ba. Dada ta fusata ta ce, "Dama na sani ai, kai ma kamar uban naka ne, sai shegen miskilanci, sai ku ƙarata can. In ka so ka dawwama babu aure, ni dai na gode wa Allah ina da ɗan tsohona." Sai yanzu ya ɗago ya kalle ta, sai kawai ya girgiza kai ya miƙe ya fice. Abin da ya ƙara tunzura Dada kenan, faɗa kuma ya koma kan Nana, kamar ita ce ta mata laifin. Yana fita ya shige ɗaya daga cikin motocinsa Bugatti ya fice. Tuƙi yake yi a hankali, cike da ƙwarewa gwanin sha'awa, har ya kai site ɗinsa da ke Asokoro, don ya kwana biyu bai tafi ba. Masha Allah, gida ya gama haɗuwa saura tarewar mai shi kawai. Tsarin gidan ba irin na Najeriya ba ne. Gida ne babba hawa biyu mai kyau. Farfajiyar gidan wadda ya sha interlocks red color, shi ma gwanin sha'awa. Ga wani car park wadda zai iya ɗaukan motoci kusan shida har da ƙari ma in akwai. Katafaren gida ne wadda aka fenta shi da white color, ko ta ina ya yi kyau. Shi ma sosai gidan ya bashi sha'awa, ya tabbata a nan Abba ya ƙarar da ƙwarewarsa wurin designing ɗin gidan. Bayan ya gama zaga gidan, wadda babu komai a cikinsa sai tarin dattin kayan aiki, ya wuce ofis ɗinsa. Duk lokacin da yake free in har babu abin da zai yi, to ya gwammace ya tafi ofis ɗinsa inda babu wadda zai dame sa, ya yi zamansa wani lokacin har dare kafin ya koma gida. A can gidan Daddy kuwa, ‘yan uwa da abokan arziki an fara taruwa, tun ana sati ɗaya ya rage bikin Mun. Mama kam yanzu ta zage dantse, sai gyara Mun ake yi ciki da bai. Su Anti Umaima sun yi ƙoƙarin ganar da mama akan illar rashin iya girki da tsaftar gida ga ‘ya mace. Amma duk lokacin da suka tunkare ta da maganar, sai ta ce, "Wallahi ‘yata ba za ta tafi gidan wani ta yi masa bauta ba. Mun ba za ta ɗauki ko da tsinke ne a gidan wannan yaron ba. Ai ma sai rashin mutuncin yayi yawa. A duke mu kuma a hana mu kuka?" A haka kowa ta ja bakinta ta yi shiru, don sai ta musu rashin mutunci mara iyaka. Kamar yadda su Nur suka shirya, yau Monday, suka kama hanyar Kano. Motoci biyu suka yi, inda na farkon su Nur ne da su Hanan, na biyun kuma su Anti Jamila ne da Uncle Saif, wanda zai raka matarsa sannan su dawo kafin ranar auren. Ƙarfe 1 daidai suka sauka a garin Kano Dabo. A gidan Uncle Saif da ke Kano suka sauka. Gida ne babba mai kyau, bungalow four bedroom. Suna isowa suka yi sallah, suka ci abinci. Akan sai washe gari za su tafi gidan su Nur. Anti Jamila dalilin Nur kawai yasa ta zo bikin nan, amma san bata so zuwa ba, dan mama ba matar da kawaici ya kamace ta bane. Suna zaune a ɗakinsu suna hira, Nana ta kira Nur. Bayan sun gaisa take cewa, "Bestie, ga Ummi." Nana ta faɗa tana miƙa wa Ummi wayar. "Assalamu alaikum ‘yata," Ummi ta faɗa cikin tsananin son yarinyar. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci Nur, jin Ummi ta kira ta ‘yata. "Wa assalam Ummi na, ina wuni?" Yadda suke waya sai mutum ya rantse sun daɗe da sanin juna. Hajiya Dada na gefe, tana Allah Allah a bata waya ta yi magana da ƙawallinta. Suna gama wayar Ummi ta miƙa wa Dada. Da sauri ta karɓa ta kara a kunnenta, ta ce, "Hello ƙawallina." Murmushi Nur ta yi, tana mamakin wannan irin son da suke mata, kamar sun daɗe da saninta. "Ƙawalli, ina wuni? Ya jikin tsufa?" Nur ta faɗa tana dariya ciki-ciki. In akwai abin da Dada ba ta so to shine a ce da ita tsohuwa. To fa kowane ne sai an yi ta da shi. Haɗe fuska ta yi irin ta yi fushin nan.
Ta ce, "Kun ji ƙawallin nan, yanzu sai mu kwance ƙawancen. Ke ba don wannan barbaɗa kuma tun da bana sawa ba, ai na tabbata na fi ki yarinta." Dariya mai sauti Nur ta yi, ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, hajiya ta." Bayan sun gama gaisawa da su Ummin, Nur take faɗa wa Nana ai sun zo biki a Kano. In mutum ya ga ƙawancen su Nur da Nana, sai ya ɗauka ‘yan uwa ne ba ƙawaye ba, musamman ma yadda iyayen kowannen suke ji da su. Su Hanan su ma sai da suka gaisa da su Ummi kafin suka katse wayar. Meeting suke yi da clients ɗinsu da suka zo daga America a babban meeting room ɗin kamfani ɗinsa. Wani round table ne babba mai cin kusan mutane 30. Sanye yake cikin wata dakakkiyar suit mai azabar kyau, maroon color. Fuskar nan babu alamar wasa ko kaɗan. Duk bayanin da ake korawa a meeting ɗin ko uffan bai ce ba, sai gyaɗa kai kawai yake yi. Sai da aka gama sannan ya ɗan yi magana, ya yi concluding meeting ɗin. Lunch aka serving, amma shi ruwa kaɗai aka bashi, kun san mutumin naku bai cika damuwa da abincin waje ba. Komawa ofis ɗinsa ya yi, ya zauna yana ɗan latsa wayarsa, ya ji an bankaɗo ƙofa an shigo. Wani irin tsinannen gown ne, dogo mai tsago har cinya. Ta ci gashin doki yana lilo a bayanta, bakin nan nata ya sha hot red lipstick. Ko ɗago kai bai ya kalle ta ba, don ya riga ya san wace ce ta shigo. Smiling kawai ya yi a zuciyarsa ya ce, "Eh lallai, dukan bai ishe ta ba ne." Har gaban desk ɗinsa Lubna ta tako, tana wani girgiza karuwan nonuwanta, ita a dole tana abun burgewa. Kafa ɗaya ta ɗaga ta ɗora akan tebul ɗin, tana cin chewing gum ƙas ƙas. Duk abin da take yi ko kallon ta Aryan bai yi ba. Abin da ya ƙara tunzura ta kenan, ta zagayo har inda kujerarsa yake. Ta kamo tie ɗin wuyarsa, ta ɗago fuskarsa. Wani kallon sama da ƙasa ya watsa mata, ya ƙwace tie ɗinsa a hannunta, ya bige hannunta daga ƙirjin shi. Murmushi ta yi ta ce, "Haba baby love, ba kai ka ce kana buƙata ta yanzu ba, kuma na zo kana so ka wulaƙanta ni?" Ta ƙarashe maganar tana bubbuga ƙafa a ƙasa alamar shagwaba. Zai yi magana ta yi saurin haɗe bakinsu wuri ɗaya. Mamaki, takaici, haushi, tsana, duk suka haɗu suka dabaibaye shi. Duk yadda ya so ya cire bakinsa daga bakinta, amma ya kasa, harshe ɗin na so ya yi tasiri a kansa. Astagfirullah ya fara furtawa, wani irin ƙarfi ya zo masa ya ture ta da ƙarfi, sai ga ta da batsakan duwawunta a ƙasa. Wani irin wahalallen numfashi da sauri-sauri yake saukewa, yana ji kamar ya cire bakinsa daga fuskarsa saboda takaici. Miƙewa Lubna ta yi tana gyara rigar jikinta, ta yi murmushi wadda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ta ce, "Dukan da kamin ba mancewa ne da shi ba, kuma yanzu zan ɗauki fansata, ka jira abin da zan yi, wallahi sai ka regretting taɓa jikina da kai da sunan duka." Tana gama faɗin haka ta fice fu kamar balbela. Tana fita ta fashe da dariya har da riƙe ciki. Wani ma'aikacin ofis ɗin wanda cleaner ne ya fito daga wani corridor, shi ma yana murmushi. Wani waya ya miƙa mata, ta kunna bidiyo ɗin abin da suka gama yi da Aryan yanzu. Dariya ta kuma fashewa da shi, ta buɗe jakarta, ta zaro wrapper 1000 guda biyu ta miƙa wa mutumin. Har ƙasa ya tsuguna yana godiya, ta wuce shi ta yi tafiyarta. Aryan abun duniya ta ishe shi, ya ma rasa me zai iya samu sukuni. Ya aka yi Lubna ta ci nasara a kansa? Duk da AC da ke ofis ɗin bai hana zufa karyo mai ba. Da ya ga zaman ofis ɗin zai gagare shi, ya miƙe ya ɗau duk wasu abubuwansa ya fice. Kana ganinsa ka ga wadda baya hayyacinsa. A bakin ƙofa ya ci karo da Sharif, amma ko kallonsa bai yi ba. Yana isa parking lot ya figi motarsa da gudu. Mutane na kaucewa don yadda suka ga driving ɗinsa sun san ba kalau ba. Tafiya kawai yake yi, ko traffic light baya kallo. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida lafiya. Yana shiga babu kowa a falo, don haka ya wuce ɗaki. Kayansa ya tuɓe daga shi sai guntun wando ya shige bathroom ɗinsa. Shower ya sakarwa kansa, don kansa wani irin juyi yake mai ba na wasa ba. Ina ma zai iya ihu, amma babu dama. Hannunsa ya sa ya bugi bango yana jujjuya kansa. Tsanar Lubna da mahaifiyarta na ƙara ruruwa a zuciyarsa da ruhinsa baki ɗaya. Ya kai kusan awa 1 kafin ya fito. Ko towel ɗin jikinsa bai kunce ba, ya kwanta flat a kan gadonsa yana kallon pop ɗin ɗakin yana tunani. Kar dai yarinyar nan plan ta haɗa masa, tana ƙoƙarin tarnishing image ɗinsa. Lallai kuwa da shi take zancen. Zan nuna mata ya fi ta hauka ita da mahaifiyarta. Yana wannan tunanin aka kira sallar azahar. Ya miƙe jiki ba ƙwari ya fice ya tafi masallaci. Ita kuwa Lubna editing bidiyo ɗin ta yi inda wurin kissing ɗin kawai za a na gani, banda inda ya ture ta. Sannan ta sake a shafinta na Twitter. Minti 10 ya yi yawa, bidiyo ya fara yawo a ko'ina. Mutane sai zagin Aryan suke yi, wasu na cewa a waje yana wani jiji da kai, a bayan fage kuma ashe tantirin ɗan iska ne. Wasu kuma suna cewa ba su yarda ba, sharri ake masa. Ita kuwa Lubna, wani irin daɗi ta ji har da nuna wa Anti Aisha, wacce ta ma fi Lubna murna. Nana na cikin kallo a wayarta tana scrolling Twitter ɗinta, kawai aka hasko mata wannan bidiyo ɗin. Bata san lokacin da ta saki ihu ba, tana girgiza kai.
Da gudu ta sauko daga kan gadonta ta nufi ɗakin Aryan. A bakin ƙofar falo ta ci karo da shi ya dawo daga masallaci. Hannu na rawa ta miƙa masa wayar. Wani irin dum zuciyarsa ta yi. Kansa ya fara juyi, ashe zarginsa daidai ne. Bai san lokacin da ya yi wurgi da wayar ba. Allah ya taimaka ya faɗi akan kafet, babu abun da ya same shi. Su Ummi da Nana suka fito daga ɗaki don sun ji ihun Nana. Ummi ce ke tambayar Nana me ya faru, amma ina, kuka kawai Nana ke yi kamar an mata albishir da mutuwa. Dada ta kalli Aryan wanda ke tsaye kamar mutum mutumi, idonsa sun kaɗa sun yi jajur. Subhanallahi, ƙaramin mai gida, lafiya? Me ke damunku? Don Allah ku yi magana mana. Ke kazar makota, me ke faruwa? Wani ya rasu ne? Ta dinga jero musu tambayar, amma babu wanda ya tanka ta a wurin. Ummi ce ta ji kamar ƙarar abu a waya. Ta kalli kan kafet ta ga wayar Nana. Zuwa ta yi ta ɗauki wayar. Abinda ta gane wa idonta ne yasa ta saki wayar a ƙasa. Wannan karon ya faɗi akan tiles, screen ya fashe. Ƙafafunta ne ta ji ba za su iya ɗaukar ta ba. Kawai ta nemi wuri ta zauna akan kafet ɗin, ta cire ɗan kwalin kanta tana fifita da shi. Hawaye kuma na zarya daga idanunta. Amma Lubna da Anti Aisha sun cuce ta, don ba za ta taɓa yarda da wannan ba. Ta san halin kowanne a cikin yaranta, kuma ta san sarai sharri aka wa Aryan. Dada kam ta yi magana har ta gode wa Allah. Kawai sai ita ma ta yi joining ɗinsu ta fara kuka. Tana cewa, "Wallahi in tsohona ne ya mutu, ku faɗa min tun yanzu ni ma na bi shi." Tana kuka tana face majina, abin tausayi abin dariya. Shi ko Aryan wani irin juyi ya ji kansa na masa, a hankali ya fara takawa har cikin ɗakinsa, yana shiga ya murza key a ƙofa. Gaban dressing mirror ɗinsa ya nufa, da wani irin ƙarfi ya daki mirror ɗin. Tarwas ya fashe, hannunsa ya fara jini. Kayan kan dressing mirror ɗin ya fara watsi da su yana harbe-harbe. Su Ummi suna falo suka ji ƙarar fashewar abu. Da gudu suka nufi bakin ƙofan ɗakin, amma suka ji ta a kulle. Kaya kawai yake zubarwa a ƙasa. Ummi ce ta fara dukan ƙofan tana cewa, "Aryan, please don't harm yourself. Wallahi na sani sharri aka maka, I trust you. Please son, ka buɗe ƙofar dan Allah." Nana ma na ihu tana dukan ƙofar. Tana cewa, "Yaya Aryan, dan Allah kar ka harming kanka, please open the door." Dada kam ta ma rasa me za ta ce dan babu abin da ta fahimta. Sai kuka ita ma take yi tana, "Ƙaramin mai gida, ka buɗe ƙofar nan, kar ka wa kanka illa." Duk abin nan da suke yi a waje ko gezau Aryan bai yi ba. In akwai abin da ya tsana, to shine a tarnishing image ɗinsa. Yanzu kuma Lubna ta shiga inda ba za ta iya fitowa ba. Dan babu makawa sai ya yi maganinta. Jirin da ya ɗibe sa ne ya sa shi zama a ƙasa ya kama kansa da ke barazanar fashewa. Nur kuwa tana kwance akan gado bayan ta idar da sallah suna hira ita da Hanifa, suka ji salatin Hanan. Juyowa suka yi suna kallonta. Nur ta ce, "Ke, me haka, me ya faru zaki na wa mutane salati?" Wayar hannunta ta miƙa musu. Zaro ido Nur ta yi ta ƙara zooming bidiyo ɗin da kyau. Haka kawai ta ji kamar wannan bidiyo ɗin ba gaskiya ba ne. "Kai, wallahi ni ban yarda da wannan bidiyo ɗin ba. Sharri kawai ake masa, kuma sai Allah ya tona asirin mugaye." Hanifa ta faɗa tana girgiza kai. Waya Nur ta ɗauka ta kira Nana, amma wayanta is unreachable. Daga baya ma sai ta ji wayar a kashe. Haka kawai sai ta tsinci kanta da jin tausayinsa. Duk da bata san ko gaskiya ba ne, amma ita zuciyarta ya fi bata sharri aka masa. Haka suka zauna a ɗakin sun yi jugum-jugum kamar an musu mutuwa. Ya Sharif yana kai kawo a ofis ɗinsa. Kana kallonsa kaga tashin hankali kwance a fuskarsa. Knocking sakatare ɗin Aryan ya yi. Ya shigo yana cewa Sharif, "Sir, 'yan press ne a gaban kamfani ɗin suna faɗin lallai sai an kira musu Aryan." A fusace ya fita daga ofis ɗin ya sauko har ƙasa ya samu 'yan jarida sun yi cirko-cirko. Suna faɗa da securities a bakin gate ɗin kamfanin. Suna ganin sa kyamara ya koma kansa. It it kawai kake ji ana ɗaukar sa hoto. "Wai ku wasu irin marasa hankali ne? Ku ba za ku yi bincike ko abu ya kasance gaskiya ba ne kafin ku fara sintiri a gaban ofis ɗin mutane?" Ɗaya daga cikin 'yan jaridan ya ce, "Dama Mr. Aryan womanista ne, amma yake wani acting kamar boss a gaban mutane?" Sauran ma suka fara shewa, kowa na faɗin abin da ya zo bakinsa. Sosai ran Sharif ya ɓaci, don wannan rashin mutunci ne ga abokinsa. Juyawa kawai ya yi jiki a sanyaye, ya koma cikin building ɗin yana haɗa hanya saboda bibbiyu yake gani. Kayansa ya haɗa ya fito, sannan ya ɗau motarsa ya fice ta gate na baya, inda babu mutane sosai. Su Ummi da Nana suna zaune a falo sun yi wujiga-wujiga kamar masu zaman makoki. Kowa da abin da ya dame sa. Sun yi juyin duniya Aryan ya buɗe ƙofarsa amma ya ƙi. Gashi babu mai spare key a cikinsu. Abba ya kira wayar Ummi kamar ba za ta ɗauka ba. Sai kuma ta ɗauka ta yi sallama da dasasshiyar muryarta da ta sha kuka. "Dear, dan Allah kar ku bari komai ya dame ku. Gani nan a hanya insha Allah. Hope Aryan is okay." Ya tambayi Ummi cikin tashin hankali. Ummi ba bakin magana, kawai ta ƙara fashewa da kuka.
Ƙid Abba ya kashe wayar don baya ƙaunar jin kukan Ummi. Nana ya kira don ya faɗa mata ta kula da Ummi don tana da hawan jini, amma sai ya ji wayar a kashe. Hon Sharif ya yi a bakin gate ɗin gidan su Aryan. Mai gadi ya wangale masa gate ɗin ya shigo. Yana shiga falon bakinsa ɗauke da sallama. Ya ga su Ummi zaune shiru-shiru. Suna ganinsa suka miƙe. Nana ta zo wurinsa ta ce, "Ya Sharif, don Allah ka buɗe ƙofar ɗakin ya Aryan, kar ya illata kanshi. Please." Babu musu ya nufi ƙofar ɗakin, shi ma hankalinsa a tashe. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.